Wannan ita ce Hannatu Musawa, ministan da Tinubu ya naɗa kuma aka tura ta ma'aikatar al'adu ta ƙasa, wanda a yanzu haka da muke maganan nan take aikin yi wa ƙasa hidima, wato bautar ƙasa na NYSC. Duk da yanzu haka wajen shekaranta 22 da kammala jami'a. To ya aka yi abin ya kasance haka? Ku saurare ni, zan muku bayanin dalla-dalla kan wannan turka-turka na Hannatu Musawa da kuma hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC. Asalin wannan ƙura dai ya taso ne tun bayan da aka tantance ta a majalisa. Sa'annan kuma a cikin takardun da ta miƙa wa majalisa babu takardar shaidan kammala yi wa ƙasa hidima. Sannan ƙuran ya ƙara tashi a 'yan kwanakin nan bayan da hukumar NYSC ta fitar da sanarwar cewa wannan minista ta Tinubu fa a yanzu haka tana cikin yi wa ƙasa hidima. To amma a wani binciken ƙwaƙwaf da jaridar Premium Times ta yi, ta gano cewa wannan batu na rikita-rikita tsakanin Hannatu Musawa da kuma hukumar NYSC ba wai yanzu ne ta faro ba, ta jima da farowa. Wannan rikici nasu dai ya faro tun shekaru 3 ne da suka wuce, tun a shekara ta 2020, lokacin da Hannatu Musawa ta buƙaci hukumar NYSC ta ba ta takardanta na shaidan kammala yi wa ƙasa hidima, amma kuma hukumar ta hana ta. A cewar hukumar, ta hana Hannatu Musawa takardar shaidan kammala yi wa ƙasa hidima ne saboda bata kammala aikin yi wa ƙasa hidiman ba. Ta fara ne ta tsaya a hanya bata kammala ba. A shekara ta 2020, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Hannatu Musawa a matsayin kwamishina na ƙasa da take wakiltar Arewa maso Yamma a hukumar fensho ta ƙasa, PENCOM. A lokacin take ƙoƙarin zuwa majalisar dattawa su tantance ta akan wancan muƙami da Buhari ya naɗa ta, Hannatu Musa sai ta rubuta wa hukumar NYSC reshen Kaduna, tana buƙatar hukumar da ta bata satifiket ɗinta na kammala yi wa ƙasa hidima, saboda wadda take da shi a hannunta ya ƙone a gobarar da ta yi a gidanta da ke Aso Rock a Abuja a shekara ta 2019. Hukumar NYSC na Kaduna suka gama bincika sunan Hannatu Musawa a headquarters NYSC ɗin da ke Kaduna, amma ba su samu sunanta daga cikin jerin waɗanda suka yi wa ƙasa hidima a jihar Kaduna ba. Dalilin haka, coordinator hukumar na Kaduna, Isa Wanna, sai ya tura wannan batu zuwa headquarter NYSC ɗin a Abuja domin ci gaba da binciken sunan Hannatu Musawa. A cikin wasiƙan da ya tura wa headquarter NYSC ɗin a Abuja, Isa Wanna yake cewa sun gama bincike duk waɗanda suka kammala aikin yi wa ƙasa hidima a jihar Kaduna a shekara ta 2001 da shekara ta 2002 da shekara ta 2003, amma ba su samu sunan Hannatu Musawa ba, kamar yadda ta yi iƙirarin cewa ta kammala a jihar ta Kaduna a shekara ta 2003. Sannan bugu da ƙari, ta manta a wani wuri ma ta yi hidima wa ƙasa, sannan kuma ta manta nambanta na yi wa ƙasa hidima. Kwanaki kaɗan bayan an tura a bincika satifiket ɗin Hannatu Musawa a headquarter hukumar NYSC da ke Abuja, sai hukuma ta ce tabbas ta gano sunan Hannatu Musawa kuma ta gano satifiket ɗinta yana hannunta, amma bata ma taɓa karɓan wannan satifiket ɗin ba, kamar yadda ta yi iƙirarin cewa ai ta taɓa karɓa ya ƙone a gobara. A'a, hukumar NYSC ta ce bata ma taɓa karɓa ba. Abinda hukumar NYSC ta yi zargin Hannatu Musawa da aikatawa shine ta fara yi wa ƙasa hidima amma bata kammala ba, sai ta nemi a sauya mata zuwa jihar Kaduna. Amma kuma ta je jihar Kaduna sai take ci gaba da yin aiki wa ƙasa hidima a jihar na Kaduna. Wannan dalili ya sa ba a samu ko wani abu daga cikin bayananta ba a jihar na Kaduna. Daga lokacin sai Hannatu Musawa ta gano cewa to a tunda certificate ɗinta yana nan a hannun NYSC, sai ta ci gaba da dagewa da bin diddigin cewa hukumar su bata wannan certificate nata. Ta kuma dage da cewa lallai fa ita ta kammala yi wa ƙasa hidima a jihar Kaduna bayan ta fara a jihar Ebonyi da wata 5. Asali dai Hannatu Musawa ta fara aikin yi wa ƙasa hidima ne a A watan Satumban shekara ta 2002 a ma'aikatar shari'a da ke Abakaliki, jihar Ebonyi. Bayan ta fara aiki wa ƙasa hidima da watanni 5, sai ta nemi a sauya mata wurin aiki daga jihar Ebonyi zuwa jihar Kaduna. To daga nan ne fa da ta dawo Kaduna shikenan sai ta ƙi ci gaba da yi wa ƙasa hidima kamar yadda hukumar NYSC suka yi zargi. A watan Disamban shekara ta 2020, Hannatu Musawa ta rubuta wa hukumar NYSC ta ƙasa cewa ya kamata su ba da dama ita ma su ji daga bayananta. Amma kuma a ranar 17 ga watan Maris ɗin shekara ta 2021, hukumar ta rubuta wa Hannatu Musawa cewa su fa sun gama iya bincikensu kuma sun yanke shawarar cewa ba za su ba ta takardar shaidan kammala yi wa ƙasa hidima ba, alhalin ba ta kammala ba. Duk da wannan hukunci da hukumar ta yanke, amma Hannatu Musawa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, domin kuwa a watan Agustan shekara ta 2022, bara kenan, ta rubuta leta wa ministan matasa da wasanni na wancan lokaci, Sunday Dare. Ta rubuta masa wata wasiƙa mai feji 10 inda take buƙatar ministan da ya sa baki a sake mata takardar shaidan kammala yi wa ƙasa hidimanta. A cikin wasiƙar ta yi ta ƙorafi wa ministan, ta kuma ta yi roƙonsa da ya sa baki wa hukumar ta sake mata satifiket ɗinta na kammala yi wa ƙasa hidima saboda muhimmancinsa gare ta. Duk da wannan bin ƙafa da ta yi ta hannun minista fa, Hannatu Musawa ba ta samu biyan buƙata ba. Haka hukumar NYSC suka ci gaba da riƙe wannan dai satifiket ɗinta na kammala yi wa ƙasa hidima. Da ta ga babu wani sarki sai Allah, sai Hannatu Musawa sai ta rubuta wa hukumar NYSC ɗin inda ta buƙaci cewa to a sake mai da sunanta ta yi wa ƙasa hidima domin a sake mata wannan satifiket nata. To kun ji, wannan shi dalilin da ya sa a yanzu haka tana minista, sannan kuma tana ci gaba da yi wa ƙasa hidima. A bisa dokar NYSC, duk wani ɗan Najeriya da ya kammala karatun digiri yana ƙasa da shekara 30, to ya zama wajibi a kansa dole sai ya yi wa ƙasa hidima. Waɗanda kawai aka ɗaga musu ƙafa shine waɗanda suka wuce shekara 30 ko kuma waɗanda suke wasu ayyuka da ya shafi na tsaro. Ita kuma Hannatu Musawa an haife ta a ranar 1 ne ga watan Nuwamban shekara 1974. Sannan kuma ta kammala digirinta a wata jami'a da ke London da kuma yin law school da ke Najeriya. Kaga kenan idan ka lissafa daga shekarar da aka haife ta 1974 zuwa shekara ta 2004, zai zama tana da shekaru 28. Kaga tana daga cikin wanda ya zama na wajibi su gudanar da bautar ƙasa. Wannan dai shi ne abin da ya faru ko yake faruwa a yanzu haka da Hannatu Musawa. A yanzu haka dai watanninta 8 tana gudanar da bautan ƙasa a Abuja, kamar yadda ta fitar da wata sanarwa ɗazu. Yanzu kenan ya rage mata saura watanni 5 ta kammala, sai kuma hukumar ta sake mata satifiket ɗinta na bautar ƙasa. Wannan batu dai shi ke ci gaba da ta da hazo a yanzu haka a shafukan sada zumunta, yanda wasu 'yan Najeriya ke cewa su ba su ma ga wani muhimmancin yi wa ƙasa hidimar da har za a nace a kansa. Ya kamata a bar ta ta ci gaba da ayyukanta kawai. To kuma mene ra'ayinku?